Mun faɗa muku tun farko za a samu saɓani kan halartar malaman addinin Musulunci zuwa wajen dina. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro cikin wannan tasha mai tarin albarka, muna muku barka da wannan lokaci. Muna fatan masu sauraron mu ko mai sauraro na zai saurare ni da kunnen basira kuma ya yi tsam da ransa don karɓan gaskiya idan ya ji ta daga bakin koda maƙiyinsa ne, bi ma'ana koda kana ƙina, muddin abin da na faɗa gaskiya ne, ko da wani irin uslubi na faɗa, ka ɗauki gaskiyan ka yi jifa da uslubi na. A jiya ne tsohon minista ya yi tsokaci kan zuwan wasu malamai wajen dina. Gabanin in yi tsokaci ko in yi bayani na, haƙiƙa na sani da yawan al'umma sun kalli ko kuma sun saurari bayanan da shi tsohon minista ya yi, wanda babu buƙatan in sanya bayanansa, amma zan sanya bayanansa daga baya bayan na yi tsokaci, na yi bayani, na ɗan yi sharhi dangane da abin da ni na fahimta kan wannan tsokaci da ya yi. Gabanin tsunduma in yi bayani na akan wasu abubuwa game da maganansa, masu kallo da sauraro, na san dangane da maganganun malamai ba shi ba ire-irensa, a nan gaba akwai yiwuwan su zo su ce haramun ne ƙaramin ɗalibi kamana wanda sun kai ma shekarunsu ya kai masu haife ni, haramun ne ni in yi magana a kansu ko da abin da suka faɗa kuskure ne. Domin tun yanzu sun fara ishara da irin waɗannan maganganu kan cewa akwai magabata da suke waye-waye, suke waye-waye da sauransu. Shi kansa maganansa akwai isharan da yi da wannan, kuma babu wannan a addini, babu ita a cikin karatu kan cewa wai babba in yayi kuskure ƙarami ba zai tayar da shi ba. Ƙarya ne, babu shi. Babu shi a ce ƙarami ɗa wa'azi ba zai tashi daga ƙasa ya yi sama ba, kamar yadda wa'azi da nasiha yake zuwa daga sama ya yi ƙasa, kai har raddi don gyara addini. A kullum nakan karanto waɗannan ayoyi wanda Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam yake yi wa babansa wa'azi. Babansa, nakan ce iyakan girma shine uba da ɗako wanda ya tsuguna ya haife ka, babanka. To babanka ma ya halatta, kai wajibi ne ma idan ka ga yana aikata wani abu na ba daidai ba kai masa wa'azi. Wannan shine soyayya, wannan shine soyayya na haƙiƙa. Da fatan yan uwa sun fahimce ni daga farko kenan. Abinda nake cewa, Farfesa ya yi magana kan cewa da take ishara yake bayani kan cewa ya halatta ko kuma ba laifi ba ne malami ya je ya yi wa'azi a gundina. Ba ma cewa laifi ne wannan, na farko kenan. Na biyu, ya ƙara da cewa ba laifi ba ne a gan shi a gidan giya ya je ya yi wa'azi. Ba ma kokonto akan wannan, babu shakka akan waɗannan maganganu, amma akwai shubuha game da shi wanda kake karewa, shi wanda kake karewa. Domin a hasashenmu mun riga mun faɗa, mun yi rubuce-rubuce a social media kan cewa wannan mas'ala fa sai an samu saɓani, he an samu masu kare wannan ɓarna da ɓaraka. Na farko, mu ɗauko gurin dinan gaba ɗaya. Duk duniya da ni da kai da kowa, domin akwai wa'azinka da kai bayani kan irin ɓarna da ta'asa da ake yi a gurin dina da rashin kunya da fitsara da ake yi a irin waɗannan gurare. Kai kanka, dukkanmu ba mu da ja, saɓawa Allah da manzonsa ake yi sallallahu alaihi wa sallam a irin waɗannan gurare na dina. Kuma musulunci bai san da dina ba, bai san da dina ba. In ka cire walima bayan ɗaurin aure, babu wani abin da zaka ce wai gashi ta zo a sunna, babu shi. Saboda haka Ittifaƙi da mu da ku masu sauraro na da shi kansa wanda ya zo yana kare wannan ɓarna da fasadi da abubuwan da aka yi a wannan guri. Mun ji, mun yarda, mun amince, duka mun yarda ɓarna kashi 99 ɓarna ake a duk guraren da aka haɗa taron maza da mata don yin dina. Mun yarda. Kuma ittifaƙi ne da mu da ku da shi farfesa da yake wannan magana, ya halasta, ya kamata, ya dace malami ya je gurin dina ko gidan giya ko wani gun da ake ɓarna don ya yi wa'azi. Mun yarda da wannan, ni na yarda, shi ya yarda. To abun tambaya a nan, shin shi malamin da aka gayyace shi ya je ya yi wa'azi, an ce masa ga abin da zai yi wa'azi a kai, dole ga abin da zai yi wa'azi? Da ni da shi mai kare shi wanda yake ce waɗanda suke magana ba su san meye aka rubuta masa zai je yi wa'azi a kai ba, a gun walima ne, a gun waye waye da sauransu, a maudu'in an bashi ko ba a bashi ba. Da ni da shi da mu da ku da shi mai kare san tsohon ministan, duka babu wanda ya sai zo ya ce ga dalilin. In kuma ka sani, me yasa baka faɗi dalilin ba? In ya gaya ma shi wanda ya je gun. To kaga mu mutane ne, kuma da abin da ya bayyana mana na zahiri za mu yi amfani. Ba mu san zuciyar mutum ba, ba mu san manufan mutum ba. Abin da ya faɗa, ya furta, ya aikata, da shi za mu yi amfani. Abin da muka gani kuma muka ji, saboda mu 'yan adam ne. Wannan shi ne. To maganan da yake yi a nan ne nake so mutane su saurare ni da kunnen basira a daidai wannan gaba. Idan mutane suka saurare ni da kunnen basira, za su fahimci saƙon, za su fahimci bayanin. Yawwa, ya yi ƙoƙarin kare shi da zai yi wa'azi a gurin, ko ba haka ba? A lokacin da ya je wannan gurin, a wani a faifayin bidiyo da yake yawo, ya yabi amarya, ya kambaba ta, wanda zan sa gurin ku ji. Amma gabanin in sa gurin ku ji, banda duk wa'azin da yi, wannan yabo da tazkiyar amarya da shigarta da ta yi, tazkiyarta yake nuni da isharar ma a yi koyi da irinta, ta yi abun ayaba. Wannan shigan nata ya saba, ta bayyana ado na farko kenan. Kuma wannan shigan lulluɓin da yake faɗa har ƙasa, ai za ku ga kayan da ta sa, ƙasan kayan yana da yawa, ya ma fi abin da yake jikinta. Kuma kaya ne wanda amare suke sawa, aka kwaikwayo shi daga kafirai. Nan ɗin a buɗe ne, kamar farmala ne ake sawa, kamar alƙyabba ne. Nan ɗin a buɗe ne, ya yi ƙasa haka, kuma duk dai zuba a ƙasa. Ƙasan da yawa da a yi shi yana jan ƙasa, dai iya wanda ya kalli hoton da kyau ya gani ya shari ƙasa da yawa. Amma idan kun duba shape ɗin gabanta nan da kayan ya lulluɓe ya ƙasa nan, shape ɗin gabanta wallahi ya fito. Malam, ka ji tsoron Allah. Ka gani, duk wanda ya kalli wannan hoton a social media ya gani. Kuma duk abin da ya shafi shape zai fita, duk ko himar kika sa, wallahi in dai shape ɗinki ya fita aka gani, kin bayyana tsiraici. Waɗannan su ne matan da Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya ce sifa suna da sifa ta 'yan wuta, sifa fi ahlin nar. Allah ya tsare mu. Sa'an nan waɗanda suka zo wannan guri, mata, shigan da suka yi babu lulluɓi, babu hijab. Wa'azin da ya kamata shi malam ya yi a wannan gurin, ya yi wa'azi ma wa'innan mata da suka zo da wannan shiga da ta saɓa wa addinin musulunci, ya yi wa'azi a kan wannan, na farko kenan. Na biyu, ya yi musu wa'azi a kan bayyana wato ainihin ado na hotuna da sauransu da za su yaɗa, ya yi wa'azi ya isar da saƙon Allah a wurin.
Idan bai yi a zahiri masu ba, ya musu a asirce su ɗin kuru a ga hotunansu waɗanda suke yawo a social media a yanzu, ya yi musu a ɓoye. Wannan mun yarda ya musu a ɓoye, ai za su ji, ai sun yarda da shi. Ya ce ma angon ai almajirinsa. Na farko kenan. Idan ya musu, su kuma matan da suka zo wannan guri da wannan shiga babu lullubi da babu hijabi, babu lullubi, suka fitar da wato ainihin menene za a dan ce tsiraicinsu, tabarrucinsu duka gashi, wanda har amaryan mu mun kalubalanta a nan, yabon da ya yi ba daidai ba ne, kuskure ne. Shigan da ta yi ya saba wa shigan da addini ya tanadar, bayyanar da ado ma haramun ne. Shi da yake maganan ya ga wannan adon nata, shi da yake maganan ai shi ba muharramin ta bane. Kuma Kur'ani ya zo ya bayyana mana waɗanda ya halasta su ga adonta, babanta, ƙannanta, kuma babu cousin, cousin ma babu shi. Saboda haka wannan kuskure ya yi, kai da ka fito kake kare shi, ka gyara masa kurakuransa mana a inda ka zo da ka kare shi. In ka yi ƙoƙarin kare shi daidai wa'azin, sai ka faɗi abin da ya yi na kurakurai a wurin, kuma ka yi nuni, ka yi nasiha ga shi a karon farko kafin ka dawo kan waɗanda suka masa nasiha. Duk wannan kunkumbalan fa da ake yi, wai nasihan da al'umma suke yi na rubuce-rubuce a social media, shi ya fito yake karewa. Saboda menene? Akwai yiwuwar shi ma a ga yayi irin zuwa irin waɗannan wurare na ɓarna da fasadi. Da ya je gun wa'azin da ya yi, wa'azin da ya kamata ya yi shi yayi. Duk maudu'in da ya ɗauko da ya ajiye a gefe. La yajuzu ta'khirul bayan an waqtul haja. A lokacin yayi mau'innan matan wato ainihin nasiha su gyara wannan tsiraicin da suke zuwa wurin dina da shi. Duk wata ɓarnan da ake yi a dina, tunda ya samu dama ya je gurin dina, sai ya yi wa'azi a kanta, ya wayar da kai. A gurin akwai wanda suka zo da irin wannan shiga ta ɓarna, ta bayyana tsiraici a wannan gurin. Matan da suka je wannan gun dina akwai su a gun, ba zai ce da ku nake ba, yayi wa'azi akan wannan aji, amma bai yi ba, sai yabo, sai kambabawa, kuma kake kare shi.